Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar Arewa kashi na 17. Although lokacin da ya musu booking ta ji an ce duk ɗakunan were occupied. Amma ta ƙara komawa don sake tambaya ko Allah zai sa akwai waɗanda suka yi check out, amma still aka ƙara tabbatar mata da cewa babu ɗaki. Instead ta koma, amma sai zuciya ta kuma ingiza ta kan kar ta koma, tunda abin nasa har ya kai mata guri. Da haka ba za ta kwana ɗakin da ya kama da kuɗinsa ba. Wanda ta koma ko gidan Ardo ne, amma kuma ta yaya ƙarfe 11 na dare? Tsintar kanta sai da fita daga cikin hotel ɗin baki ɗaya. Tsoro bai ƙara dirar mata ba sai da ta ga tsiririn mutane a gurin ba su fi mutum uku ba, duba da hanyar airport ne. Wayarta ta ɗauko tana tunanin wanda za ta kira, amma sai ta ga gaba ɗaya network ɗinta ma ya ɗauke. Firgita ta yi lokacin da ta ji an riƙe mata akwatinta. Wani still ta rufe idanunta bata juya ba, amma deep down a zuciyarta Allah kawai take kira. "Nawa ne farashin ki mai kyau?" Wanda ya riƙe mata akwatin ya faɗa yana mai ƙarasowa gabanta. Saurayi ne irin manyan samarin nan masu jini a jika, wanda ga dukkan alamu ma ya gama shaye-shayensa ne, don wani warin hayaƙi ta ji ya ziyarce ta. Janye akwatinta ta fara komawa hanyar hotel ɗin da saurinta. Binda saurin yayi da zafin nama ya nemi ya finciko ta jikinsa yana mai faɗin, "Dalla malama, magana nake miki kin wuce kamar kin ga mahaukaci. Nawa ne farashin ki? Zaki faɗa ne ko suna haike miki da ƙarfin tsiya? Ko dan kin ga ina lallaɓa ki? Lalle ma yarinya, Allah ya sa da ni kika haɗu ba da ɗan haru ba, da zai danne ki ne a lungu ba tare da ya biya ki ba. Amma ni har tambaya nake ki faɗa, kin ga baki yi aikin banza ba, tunda daga gani kin fito neman kwastoma ne, tun daga ki har da akwatin ki daga gani yar sati ce." Bincike hannunta daga rikon da ya mata ta yi, idanunta sun fara kawo ruwa. Ta ce, "Bawan Allah, ka rabu da ni, ni ba karuwa bace ba, hasali ma ni matar aure ce, don Allah ka rufa min asiri ka rabu da ni." Wata irin dariya yake ce da ita ce, "Matar aure da wannan daren? Wa za ki raina ma hankali? Ki fito daga motel ɗin ki faɗa min ke matar aure ce ƙarfe 11 na dare? To na ji matar aure ce mai buƙata, ni ma ai mijin aure ne, kawai ki kwantar ko bori ya hau." Gam ya ji an riƙe hannunsa, ya kasa gaba ya kasa baya. Juyawa ya dan ganin wane ne, ɓata rai ya ce, "Ya dai senior man, ya dai? Kaya ta ce ko baka kula bane ba, na riga ka, sai ka tara wani layin ko sake ni dan Allah mu wuce, a hannu nake." Wani naushi ya kai masa mai ƙarfi ya ce, "Ba kayan kowa bace ba ita. When a lady say no, it's always no. Ko ba a koya maka a gidanku idan mace ta ce a'a to a'a ne ba?" Dagowa gayan yana mai faɗin, "Kan kutumar ubancan ku zama naushi na fa yi. Ita wannan ɗin 'yar gidanku ce? Kutume dumadu, yau akwai bala'i." Zai kuma magana ya ƙara kai masa wani naushin mai kyau guda biyu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Za ka bar nan ne ko sai na sa an kulle min kai?" Jan hannunta ya yi suka fara bin gurin, jikinta na faman bari. Daga can gayan ya ƙara faɗin, "Ni dai ban ga inda aka saka isanyar ka bace a jikinta, kawai eh ka zo ka kashe min nishaɗi." Bai kula ta ba, bai kula sa ba, ya ci gaba da janta har suka shiga cikin hotel ɗin. Sannan ya saki hannunta ya gaba ba tare da ya sake sparing mata wani kallo ba. Kamar jela haka ta fara bin sa, dan yanzu ta fahimci cikin wannan daren shi kaɗai ne katanganta kuma kariyanta. Tunda ta fita maganar daɗi na amanata da ya bashi ya fara masa yawo a kai. Tabbas ko da a ce ba Jasmine ba, wata macen ce daban, ba zai bar ta ba. Lokaci ɗaya ya yarda da ɗan iska ya yarda ɗan iskan nan ke da ya ga yadda ɗan iskan nan ke da kumarta, jiya kamar ya yi ta dukansa har sai ya daina numfashi. Amma kasancewarsa namiji mai aikata barna, cikin fushi yasa ya duk yadda zai yi danna fushinsa. Yana jin sallamarta lokacin da take shigowa ɗakin ya mata banza. Dan idan ya kula ta ma zai ɗauke ta ne da mari zafafa. Abin da ba zai so ba kenan a ce ya ɗaga hannunsa gare ta a yanzu da take a sunan matarsa. Akwatin da ta ajiye da jakarta ta dawo ta ɗauki hilt kamar munafuka ta koma kan cushion ɗin ta kwanta. A ran ƙarfe 2 na dare ya tashi don yin nafila, ya ganta tana ta juye-juye. Alamun she's not comfortable da kwanciyan. Kada kai ya ɗauke ta cak ya mayar kan gadon ya kwantar, sannan ya fara nafilolinsa. Ita ta fara tashi da asuba. Buɗe idanunta ke da wuya ta ganta daidai a jikin mutum. A zabure ta tashi tana faɗin, "Holy cow, what am I doing here?" Ihunta ya tashe shi, salati ya yi ya tashi gaba ɗaya akan gadon yana jin tana tambayar sa me ya kawo ta gado, ya mata banza, ya faɗa bayi don yin alwala. Haka ta gama surutun ta bai kula ta ba har ita ma ta ji ta yi alwalan ta fito. Ko da ta fito bata same sa ba, so kawai ta da kabbara don yin raka'atul fajr kafin a kira sallar shiga. Tana zaune har 7 bai shigo ba, komawa ta ta kwanta, amma baccin ya ƙi zuwar mata. Sai wuraren ƙarfe 8 ya shigo hannunsa ɗauke da tickets guda biyu, bayansa kuma waitress na turo cart na breakfast. Bayan fitar waitress ɗin ya ce mata, "We are going to port around 11, flight ɗinmu zai tashi. So get ready, ki gama duk abin da zaki yi."
Wani tsalle ta yi wanda bata san lokacin da ta ɗan nesa ba, tana faɗin, "Thank you very much, amma you're such a darling, I swear." Ta ba shi kiss akan cheeks ɗinsa. Ɗib ta yi lokacin da ta yi realizing abin da ta yi, haka zalika shi ma. Dan gaba ɗaya ta kwantar masa, ta kwance masa haddarsa ta ranan. She just kissed him. Sai ta kanta ta yi sosai, inda shi ma ya gyaran murya ya ce, "Sauka min a jiki." Kallon kanta sai ta ganta jikinsa kamar wata ɗan biri, wata kunya ne ta kama ta sosai. Sauka ta tana mai saita kanta tana cewa, "Sorry dan Allah." Da sauri ta fada bathroom tana mai mai da numfashinta. What's wrong with her? Me ta aikata? Dungurar kanta ta ce, "You are a fool, Jasmine, a fool." Awkwardly ta ci breakfast ɗinta tana mai Allah Allah su tafi. Haushin kanta take ji sosai dan last abin da take so shine ya getting weird ideas a kanta. But shatin da ya nuna mata kamar babu abin da ya faru, me yasa ita za ta damu kanta? Da haka ita ma ta ci gaba da haɗa komatsanta cikin fuskewa. Lokacin da suka isa airport na Port Harcourt, babu wahala ta gane motan Daddy. Da zumuɗi ta gurin don a tunaninta ko shine ya zo ɗaukan su. Tiristai lokacin da suka yi ido huɗu da juna. Ya ƙara girma da kamala da haiba sosai, ga wani kwarjini da ta ga yayi mata. Gyaran murya Shirim ne ya katse musu ƴar kallon kallon da suke. Mika masa hannu ya suka yi musabaha kafin ya ce masa, "Bassam, private pilot in general." Murmushi Shirim ya yi masa ya ce, "Captain S. Sadauki, it's nice meeting you." Ita dai bata ce komai ba har Bassam ya fara driving don kai su inda Daddy ya umarta. Ganin shirin nata yayi yawa kuma da alaman ba za ta kula sa ba, yasa Bassam cewa, "Malama Jasmine, it's been a long time." Kallonta ta mayar window ta ce, "Ba sunana Malama Jasmine ba, saboda bana tuna lokacin da na je na nemi aikin koyarwa a Islamiyya har na zama malama. Abu ɗaya na san na karanta wanda shine piloting, and I'm very sure ka san yadda aka faɗa ma pilot since you are one yourself. Kar ka sake kira na malama." Take Shirim ya ɗano jirgin abin da yake faruwa a gurin. So wannan shine boyfriend ɗinta a da, Bassam. Wani faffaɗan murmushi yana mai jin damar tsokanar ta. Smiling Bassam yana mai sake mai da hankalinsa kan tukin da yake. Kafin ya ce, I knew misunderstanding had been cleared. Why are you being this hard? Amma na san we have a lot to talk about. Bari na yi haƙuri ki huta." Clearing throat Shirim ya da ke passenger seat ya juya baya gare ta ya ce, "Wifey, why are you being this rude? Na dai san ko menene ke tsakaninki da shi, ya kamata a ce ya wuce. It's been years already. So aboki na manta da ita, tana son riƙe grudges ne." "Wifey?" Bassam ya tsinci kansa da maimaitawa cikin sigar tambaya. Da irin mamakin tambayar Shirim ya kalle sa ya ce, "Mutumina, kada ka ce mun baka da labarin ni da ita yanzu mata da miji ne. Yarinya ta ga dan handsome guy ta makale min, sai da ta sa har ɗaya liƙa min. But as you know, babu wanda zai ki zuleliyar mata kamar wifey na. So I had to keep in, ko ba haka ba matar?" Wani tukukin bakin ciki ne ya zama kushinta ya tsaya ƙiƙam. Murmushin yaƙe ta masa ta ce, "Oh hubby, you are funny." Shi dai Bassam bai iya ƙara faɗin wani abu ba illa congratulations da ya muku, yana mai cewa, "Na muku murna, especially kai captain, ka yi sa'ar mata." Daga nan ya ja bakinsa ya shiru, ya mai da kallonsa kan tukinsa, dan idan bai bi a hankali ya saita kansa ba zai iya haɗa musu accident, saboda he wasn't expecting this har ga Allah. Ya saka ta a ransa kuma ya ƙwallafa ran zai same ta wata ran. Shi yasa bai da serious girlfriend ko bayan rabuwarsu ɗin, dan yana ji a jikinsa ne za ta dawo gare sa. Amma sai gashi ta dawo ɗin, amma a matsayin matar wani. Har suka isa guest house ɗin Daddy bai kuma cewa komai ba. Ko akwatinta bata tsaya ɗauka ba ta shiga ciki kamar guguwa, dan Shirim shakawar ma da ya mata ba za ta misaltu ba. Tana shiga tarar da Aunt Fatush a falo zaune tare da Daddy, sai bakin cikin abin da ya mata ya fara ragewa. Gurin Fatush ta da gudunta ta faɗa kanta. Da murna Fatush ta rungume ta tana faɗin, "Ya kamata a ce yanzu yarinya na ta girma fa, kasun zan iya zama kaka, bana son gudun nan." Cike da farin cikin ganin su tare Daddy ya ce, "Ai kuwa it's high time." Tashi ta zumburo baki ta bar gurin. Suna kan mawatar ta dariya Shirim ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Suna kan zama yayi ƙasa yana mai gaishe su cikin nutsuwa. Nuna masa ɗakin da za su sauka Fatush ta yi. Bayan sun gaisa tana mai faɗin, "Ka saki jikinka fa Shirem, nan ɗin ba baƙon guri bane ba gare ka. Gidanku ne kai ma, kamar da Jasmine za ta je Abuja ta zauna, haka kai ma za ka zo nan ka zauna. So ba na son na ji maganan wai za ka je ka kama hotel ka kwana. Ga nan ɗaki nan ku zauna." Cike da jin kunya ya sunkuyar da kansa yana murmushi wanda bai kai zuci ba, dan da a ce ba ta yi magana ba kuwa hotel ɗin zai tafi, don wani irin nauyin su yake ji. Bai same ta a ɗakin ba, guri ya samu a gefen gado yana mai bin ɗakin da kallo, komai na ɗakin gwanin sha'awa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba lokacin da ta gan shi zaune kan gado, dan she wasn't expecting him. Goge fuskanta da ta wanke ta yi da towel tana mai faɗin, "Me ya kaka ɗaki na?" "Ɗakin mu da ya bata amsa a taƙaice. Aje towel ɗin ta kan mirror ta jiyo cike da fitina ta ce, "What was that for?"
Taɓa baki ya ce, "I don't get you, me kike son faɗa? Ki faɗa min da harufan da zan gane. Ka san ai abin da nake nufi, ba sai na tsaya ɗaga murya ba. Abin da kai a mota, me yasa ka yi? Me yasa ka saka bakinka a maganan da bai shafe ka ba?" Crossing legs ɗinsa ya ce, "Au, wai kina magana ne kan tsohon saurayinki, saboda me zan ce masa ke matana ne? To na yi ƙarya ne? Ai ni da ke mata da miji ne. Amma fa na faɗa miki ni kina da yadda zaki yi ki magana hakan, you can free yourself, tunda na ga har yanzu kina son wancan Air Force guy ɗin. An shi ma na ga tsantsan son ki a idanun shi, so why don't you fulfill his wishes of being his wife, hmm? Kin ga kowa yana da wanda yake so, har wanda ni zan iya aura wadda nake so. Duk da ke ɗin, tunda dai ni mijinki ne, kin riga kin shigo, ni kuma mijin mace huɗu ne." Haka kawai sai ta tsinci kanta da jin haushin maganarsa ta ƙarshe. Cikin fushi ta ce, "At least ni dai kowa ya san Bassam is decent, amma waccan figaggiyar abar fa me?" Kasa ƙara sawa ta yi sakamakon haɗa ta da drawer ɗin mirror ɗin da ya yi. Cikin zafin nama ga numfashinsa da yake dukanta da zafi da zafi. Nuna ta yi da ɗan yatsa ya ce, "Kar ki saki." Tsugunnawa ta ta fita ta gefensa. Bayi ya shiga don ɗauro alwala, yana idarwa ya fice a ɗakin. Washe gari da safe wuraren 8 na safe suka ɗugunzuma don kai masu gidansu na yanzu ziyara. Waje suka yi parking suka yi knocking. Sabon gateman ne a gurin, tambayar su ya gurin wa suka zo. Daddy ne ya ce masa shi yayan mai gidan ne. Don haka without wani hesitation ya bar su suka shiga, yana faman wase musu baki, musamman da ya ga irin motocin da suka zo da su. Da sallama bakinsu suka shiga. Baba Lali ce zaune ta haɗa kafa ɗaya kan ɗaya tana gutsurar apple. Jin ƙaran buɗe ƙofar ne yasa ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ke Mero, ita peas ɗin can da aka kawo mun ko menene? Tuntuni Bala ya ce ya sa a kawo mun, amma shiru, cin abu kamar cin wani abin gaba abin gabar." "Ba pizza ɗin bane ba tukunna baba, ɗanki ne da kike ta kiwa." Daddy ya faɗa yana mai zagayowa inda take. Ba ta san lokacin da ta saki apple ɗin ba, ta kwallara wata irin ƙara tana mai faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, na higa uku ni Lali daga na gane ko uwar me ya haɗa da fatalwa kuma a duniya. Mero, Mero, don kan uwarki ki hito ki taya ni mugun gudu gani." A guje Mero ta fito jin ihun surukarta. "Ke kuwa Lali kina ta jaraba, idan banda masifa da kwazaba da tsufa irin naki, ina kika ga wata fatalwa idan ba mugun alkaba'isi ba dama?" Kasa karasawa ta yi lokacin da idanunta suka gane mata su. Hannu Jasmine ta ɗaga mata cikin sigar iskanci ta ce, "Hi mom, long time." Jar uban can Bilal, dama baka mutu ba? Zagayowa Jasmine ta zauna kan cushion tana mai ɗaukan grape ɗaya daga cikin kayan marmarin da ke ajiye a gurin, wanda aka ajiye ma Gimbiya Lali. Ta kai baki ta ce, "Surprise mom, surprise. Bai mutu ba kamar yadda kuke fata, besides sai abin da ya karu akan arziki na da. Cikin kuma manyan arzikansa shine aurensa da Aunt Fatush." Dabarun kunya da kumfar baki ta yi kan Fatush tana mai faɗin, "Na san dama ai za a rina don kan bantan ubaki. To wallahi yau ko ni ko ke a gidan nan, wallahi baki isa ki aura min miji ki zauna lafiya ba." Daddy ne ya tare ta ta hanyar faɗin, "Ke zangwai, ana magana ne a kaina ba akan Bala ba fa. Ko kin manta da cewa na sake ki ne gabanin ranar da zan bar gidan? Idan kin manta bari na tuna miki. Babu aure tsakanina da ke, so idan zaki maganar miji to sai dai Bala." "Me kuma Bala ya yi? Naga kamar mun yi baki a waje." Pause ya da ya gansu. A dabarbarce ce, "Yaya, me kuma kawo ka nan? Dama baka mutu ba?" "Ba mutu ba Bala kamar yadda kuke fata. Yadda dukkan ku kuka hallara haka zai fi kyau a ce kun adana kalamanku sai kun je gaban alkali. Shirin maza kira manyan bakin da muka taho da su kan za su iya shigowa, duk criminals ɗin sun hallara." Tasowa Baba Lali ta da sauri riƙe da hannun Daddy ta ce, "Ɗan nan, yanzu duk rainanka da na yi da abin da za ka saka min kenan, duk wahalar da na yi da kai a duniya? Menene a ciki idan ɗan uwanka ya ɗanɗana abin da ke cikin dukiyarka?" Matsar kwalla ta ci gaba. "Ka yi wa Allah Bilali, ka yi wa iyayenka, kar ka sa a kama mu dan kawai mun sha roman demokaradiyyar arzikinka." Kamo ta Daddy yayi ya zaunar da ita ya ce, "Haba baba, ki daina kaskantar da kanki gare ni. Ai saboda ke din ne da kuma jinin da ke gudana iri ɗaya jikina da na Bala shi yasa kika gansa a haɗe ba a pieces ba. Dan da a ce wani ne ya yi min abin da ya min, zan masa sai na masa irin jaga-jagan da zaki kasa gane shi. Zan sa a cire min sassan jikinsa, a fitar min da su duka. Kuma yanzu ana magana da akan maganar da ake, babu ke 'ya'yan tafiya gidan kaso. Allah na tuba, ke a kai ki a ce an kai me, ba za ki mori ba. Amma Bala kam da ya zambace ni shi da Mero, babu yafiya tsakaninmu." Dariya Yasmin ta sa jin ƙarshen maganar Daddy. Bala da ya shiru yana karantar ta yadda zai fita da gudu ne yake faman sanda zai shige ta bayan Shirem. Da ƙarfi Jasmine ta ce, "Ka ce mama zai gudu." Zafin nama Shirem ya sa cap ya kama sa.
Cikin lokaci kalilan kuma jami'an tsaro suka shigo suka yi ramda Uncle Bala da Mairo da ke ta faman ihu da magiya. Apple ɗin da Baba Lali ke ci tayar Jasmine ta tsuguna ta ɗauka ta taka ta kai taka zuwa inda take. Ta zube a ƙasa lokacin da ake tafiyar inda ta zube a ƙasa lokacin da ake tafiyar mata da ɗa. Ta ce, "Baba, ga apple ki ci na ƙarshe kan a koma karkara. Sannan ki sa min albarka. Wancan mai kyan da kike gani shine mijina. Ba dai dama kin taɓa cewa ba zan auri ba, to gashi nan dai idanunki sun gane miki. Allah ma ya sa da sauran idanunki, munafici da cin haram bai kashe su ba. Gashi nan ki kalle shi da kyau ki gani." To masu sauraro, anan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Amma kafin nan ku ci gaba da danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun notifications, sannan kuma ku ajiye mana comments, sannan ku danna mana like. Ku kwana lafiya.